Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa ta cikin shirin mashahuran labarai. Shirin mashahuran labarai na wannan rana zai yi duba ne dangane da yajin aikin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a gobe Laraba, saboda halin da ake ciki na tsadar rayuwa a ƙasar. To, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta shirya tafiya yajin aiki a faɗin ƙasar baki ɗaya, in dai har ba su samu daidaito da gwamnatin ƙasar ba. Shin ko wane dalili ake ganin shi ne ya haifar da wannan yajin aiki? A kan haka za mu tattauna a cikin labarin namu na yau domin dai samun matsaya a kan shi yajin aikin da ƙungiyar take shirin farawa. To a gobe ne dai Laraba idan Allah ya kai mu, 1 ga watan 8 ɗin shekarar 2023 ake sa ran ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC ta shirya tafiya yajin aiki muddin gwamnati ta ƙi amincewa da bayanansu. To tun dai a watan da muka yi bankwana da shi ne dai gwamnati ta sanar da ƙarin kuɗin man fetur daga 520 zuwa 620, inda hakan ake ganin shi ne musabbabin faɗawa cikin halin da ƙasar take ciki a yau na halin ni'yasu. Duba da matsin rayuwa da ake ciki a wannan lokaci, sai ga shi gwamnatin ta yi sanarwar ƙarin kuɗin man. Ƙarin kuɗin man fetur ɗin shi ne ake ganin ya janyo sanadiyyar faɗawa cikin mummunan halin da ake ciki a yanzu, domin kuwa ya janyo sanadin tashin kayayyakin amfanin rayuwa na yau da gobe. Domin kuwa daga ciki akwai tashin kayan masarufi, harkar sufuri, harkar lafiya, tare da sauran abubuwan da ake gudanarwa na yau da kullum a cikin ƙasar. Ana ganin wannan dalilai da ma wasu ire-irensu su ne suka jefa ƙasar cikin matsi, inda ƙungiyar take shirin tafiya yajin aiki. To wannan kenan, Allah ya kyauta. Sai labarinmu na gaba, jawabin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A nan labarin namu kuma sai ga shi ana tsaka da shirin tafiya yajin aiki ne dai, yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta shirya a gobe Laraba, sai ga shi shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabi wa mutanen ƙasar. To a nan shi ne ko jawabin nasa zai sa ƙungiyar ta fasa yajin aikin da ta shirya tafiya? Daga cikin jawaban da ta shirya tafiya, duba da maganganun da shi shugaban ƙasar ya yi. Daga cikin jawaban nasa ya yi jawabin cewa, ya fara da inda yake cewa, babu matakan da suka fi waɗanda muka ɗauka sauƙi, in ji shugaban. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya tsaurara matakai ne saboda sun zama dole kuma babu waɗanda suka fi su sauƙi. Bayani na farko, da a ce akwai hanyoyin da suka fi su sauƙi, da na bi su, in ji shi Shugaba Tinubu. Abu na biyu, abin da zan iya yi kawai shi ne ɗaukar matakan da za su sauƙaƙa yanayin. Gwamnatina za ta tabbatar da yin aiki tare da dukkanin jihohi a kan rage raɗaɗin da 'yan ƙasa ke ji. Wannan kaɗan kenan daga cikin jawaban da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Wannan kenan daga cikin bayanan da shi Shugaba Tinubu ya yi ga 'yan Najeriya. Shin ko kuna da abin cewa a cikin jawaban nasa? Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV na Fikira 24 TV domin dai samun kyawawan labarai akai-akai. Muna godiya sosai sosai. Mun gode.